Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zinat kuwa duk bin ƙwaƙwafinta na son gano wani abu da yake ɓoye amma ta kasa. Dole sai haƙuri ta gami da zuba idanu har zuwa sanda komai zai bayyana da kansa da kansa. Duk wannan lamarin da yake faruwa, Irfan baya nan, yana can wurin aikinsa, bai san wainar da ake toyawa ba. Rana ba ta ƙarya, yau ne ɗimbin jama'u suka shaida ɗaurin aure a cikin fadar mai girma Sarki Habibullah. Kowa ka gani bakinsa buɗe yake yana ta farin ciki, an ci an sha an yi hani'an. Har ƙwarya-ƙwaryar walima aka shirya, duk da ba wasu shagulgula aka shirya ba. Har da mutanen cikin gidan sai kai da kawo suke domin tarba da kuma sallamar baƙi. Isar rahoton ɗaurin aure cikin gidan ne ya so rikita farin cikin da ke cikinsa. Zinat ce ta yanke jiki ta faɗi sakamakon jin an ɗaura aurenta da Arab, ba kamar yadda ta yi tsammani da sa rai ba. Inda Allah ya so taƙaita abin, daga ita sai Umma, Mom da kuma Rahadiyar Saudat, ƙanwar Sarauniya Badi'a, matar mai martaba. Su ne suka yi iyakar bakin ƙoƙarinsu suka ɓoye hakan, gami da sallamar duk wasu baƙi da suke a cikin part ɗin da suke zaune. Ko da wasa bakin Zinat ya ƙi yin shiru, duk abin da ya zo bakinta faɗa take. Daga ƙarshe rufe part ɗin aka yi gaba ɗaya, aka maida duk baƙin cikin babban sashi. Haba Anty Zinat, mai afkuwa fa ta riga da ta afku. Ya kamata ki kwantar da hankalinki ki karɓi ƙaddarar da ta zo miki da hannu biyu. Beside ma ni ban ga wani abu ko wani dalili da zai sa ki ƙi ya Arab ba. Cewar Raha da suke tare tun ɗazu. Ki ma bar wahalar da bakinki, domin ni ban ji ko ɗaukar duk wasu zantukanki da za su fito daga bakin wani a cikin ku zan yi ba. Zuciyata kawai nake saurara, abin da ta ce shi kawai zan yarda da shi kuma har in aikata. Ai ko tabbas watan wata rana za ki babban kuskure gami da dana sani, domin ina da yaƙini tare da tabbacin idan har kika bari ya Arab ya suɓuce miki, ba za ki taɓa samun wani kamar shi ba, sai dai ko ƙasa da shi. Ke ko Da sauri Zinat ta dakatar da ita, "Dalla malama, surutun ya ishe ni haka, duk kin bi kin cika min kunne. Ya Arab, ya Arab, ya Arab. Sai wani faman koɗa shi kike yacce ka san ba wani ɗa namiji a duniya bayan shi. Ki je ki aure shi mana in haka ne. Zai fi miki sauƙi da ki zo kina wannan propagandar a kansa. Kuma a banza a wofi, tunda ba sanin ki yayi ba." Baki kawai Raha ta buɗe gami da zuba mata idanu tare da kasa cewa komai. Wannan kallon kuma na me? Sai ka ce ta fasa ƙarasawa, ta ɗora da jan dogon tsaki, sai kuma juyowa tai tana mai cewa, "Kin ga, don Allah za ki iya tafiya, I need a privacy, so please use you ki koma can wajen ƴan uwanku ku ci gaba da shagalin biki, tunda dama shi ne ya kawo ku." Sosai jikin Raha ya yi sanyi da lamarin Zinat, bata taɓa tunanin haka take ba. Ko don ba su taɓa zama wuri ɗaya ba ne, oho. Kai kawo Zinat kawai take tun fitar Raha, sai faman saƙawa da warwarewa take, ta rasa wani hukunci ko shawara za ta ɗauka a duk cikin tarin abin da zuciyarta ke ayyana mata. Abu ɗaya dai ta sani kuma ta aminta da shi, ba za ta taɓa yarda a kai ta gidan Arab a matsayin mata ba. Ko dai a kai ta gidan Irfan ɗin su biyu da ita da tsinanniyar yarinyar da aka ce an ɗaura masa aure da ita. Ko kuma idan har hakan bata kasance ba, to shakka babu sai dai su nemi wata da za su kai gidan ya Arab ɗin, amma ba ita ba. Don wallahi ta rantse gami da ɗaukar aniyar duk rintsi da tsanani ba za ta shiga gidan shi ba. Sai dai me ta ya za ta hana a kai ta gidan Arab ɗin, domin ta san muddin akwai ɗaya daga cikin su mai martaba Baba Waziri dadinta da ya dawo saboda bikinta kawai. Kar ma a kai kan su Jadda Karima, Umma da Mom, to me za ta yi da zai zame mata hanya da za ta tsira daga wannan tarnaƙin da take a ciki? Sakaran murmushi ne ya kubuce mata sakamakon zuwan wata dabara a ranta ba tare da ta tsaya yin dogon tunani akan haka ba. Ta amince da shawarar da zuciyarta ta bata a karo na ƙarshe. Nani, kin gani? Dama na faɗa miki tun da farko. Na ce kar a yi auren nan, amma kika ce a'a sai an yi. Gashi tun ba a je ko ina ba ga abin da ya faru. Haba Mahanur, menene haka dan Allah? Jibi fa yanda duk kika ɓata kwalliyar fuskarki.
Kuma ni ai ban ga wani abun fitina ko rashin hankali a wannan lamarin ba. Anya kuwa kin gane da wa aka ce an ɗaura auren nan kuwa? To bari ki ji. Mugu ne, ko sau ɗaya ba shi da tausayi. Allah ne kawai ya tserar da ni. Da tuni na mutu a hannun shi. Bai san komi da kowa ba. Kawai kansa kawai ya sani. Kin ga, duk ki manta da abin da ya faru a baya saboda da da yanzu ba ɗaya ba ne. Duk abin da ya faru a baya ba zai sake faruwa ba, kuma ina son in yi miki albishir da su iya kaka na kan hanya an tafi ɗauko su domin ki. Duk da dai ba ta cikin yanayi mai daɗi, amma ta ji matuƙar daɗin hakan, ko ba komai ita ma za ta ga wani nata a ranar aurenta. Shuraima ta kira sunanta. Na'am Mom. Na roƙe ki don Allah kar ki manta da duk tarin nasihohin da na yi miki. Kuma ƙarin daɗin zancen, yaron nan yana son ki sosai, ke ma kuma kina son shi. Kawai dai giftowar wannan ƙaddarar a rayuwarmu ita ce ta rikita gami da lalata komi. In ba don haka ba ma da tuni an yi bikin ku da shi, don haka ki yi masa biyayya. Ina da tabbacin insha Allahu za ku zauna lafiya. To Mom, insha Allahu na yi miki alƙawari tun da farko. Ba kuma zan taɓa baki kunya ba, zan zauna da shi lafiya gami da yi mishi biyayya har ƙarshen rayuwata. To na gode sosai. Allah ya miki albarka ya kuma baki waɗanda za su yi miki biyayya ke ma. Na san da Dad ɗinki yana nan sai ya fi ni farin ciki da murna na riskar ranar aurenki. Tun da dama ya ci buri mai tarin yawa akan haka. Ko irin soyayyar da yake nuna miki kaɗai ta isa misali. Balle maganganun da yake yawan ambato da burin da ya ci a duk ranar da ta zo a matsayin ranar aurenki. Sai kai kawo suke min a cikin ƙwaƙwalwata, ji nake kamar zan buɗe idanuna na gan shi a gabana. Ke har suturar da zai sa sai da ya fitar da kalarta. Sai gashi ya ƙare a gidan bursuna. Ina baƙin cikin tuna hakan, ina ma da ina da damar da zan sauya ko kuma dawo da abin da ya faru tamkar bai faru ba. Da ba shakka na aikata hakan. Muryarta ta fara rawa, alamun kuka na son fin ƙarfin zancen da take. Duk iya ƙoƙari gami da juriya na Mom sai da ta zubar da hawayen da take ta faman kokawa da su tun gabatowar bikin. Hannunta ta kai saman fuskarta tana mai share hawayen da suke ta rige-rigen sauka. Ki yi haƙuri. Bai kamata in zubar da hawaye a irin wannan ranar ba. Kamata ya yi in ta murmushi da fara'a a saman fuskata. Mom, ki yi kukanki, ki faɗi duk abin da yake a bakinki in har zai sama miki sauƙi. Sauƙin abin da kike ji a cikin zuciyarki. Ba zan ɗauki hakan da komi ba. Murmushin yaƙe ta gami da cewa, ke ni ma kukan farin ciki nake, baki ga har da dariya nake haɗawa ba. A'a Mom, kar ki yi ƙoƙarin ɓoye min wani abu. Alhalin kuma kin san na san komi, hakan zai sa in tafi da wani sabon mikin a raina. Ita ma kasa ƙarasawa ta yi sakamakon kukan da ta saki, sai da suka mai isar su. Sannan suka lallashi kansu da kansu. Tabbas wannan ita ce rayuwar ƙunci. Muddin ya kasance kana rayuwa cikin arziki, wadata da dai sauran abubuwan more rayuwa. Amma kuma a ce kana da damuwa ko matsalar da waɗancan abubuwan ba za su yi maka maganinsu ba. Ba shakka ka tsinci kanka a cikin ƙuncin rayuwa. Ga dai shi komai na rayuwa su Shuraima suna da shi, amma miki, rauni ko tabon da yake mamaye a cikin rayuwarsu da zuciyoyinsu ba zai taɓa barin su su samu salama ba. A koda yaushe, duk da dai ba su suka aikata laifin ba, amma ya zama dole raɗaɗi da zafin abin ya zama su ma ya shafe su kuma yana bibiyar su. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yake sawa a ce mutum ya yi ƙoƙarin aikata alkhairi, domin ko bayan ransa zai bibiyi ahali ko 'ya'yan da ya bari. To sai dai ga shi nan tun Dad yana da rai sun fara fuskantar kaɗan daga cikin sakamakon abin da ya aikata. Duk da irin tarin kayan ƙawa da alfarmar da ke jikinta, haka take sanda da tafiya. Ba ta yarda ta biyo ta inda mutanen gidan za su iya ganin ta ba, hasali ma ta windon ɗakin da take ta duro, sannan ta rinƙa bi a hankali har ta gama fita daga gaba ɗaya sashin Jadda Karima. Sannan ta ci gaba da tafiya tana waige-waige, kuma duk nisan da ke tsakanin cikin gidan sarauta da main gate ɗin haka ta taka a ƙafarta har ta isa wurin, ko nisan wurin bata gani ba. Za ta iya rantsewa duk tsawon rayuwar da ta yi a gidan bata taɓa taka wurin da ƙafa ba sai yau. Yau ɗin ma bisa ƙaddara da sa ran za ta sama ma kanta 'yancin kanta ne. Yau ta kasance ranar hidimar da taron biki ce, hakan ya sa ba su wani rufe ƙofar gate ɗin ba, amma kuma akwai tsaro na musamman wanda za ka riska in ka fito ko kafin ka shigo.
Yanayin tafiyarta kaɗai zai nuna maka da akwai wani abu a cikin ranta. Ɗaya daga cikin security ne ya fuskanci halin da take ciki, hakan ya sa ya matsa kusa da ita. Yana cewa, "Madam Zinat, lafiya kuwa na ganki a cikin irin wannan yanayin? Ko da akwai abin da kike buƙata ne?" I, ka ga wasu friend ɗina ne, schoolmate ɗina ne, wato shi ne suka zo. Baƙi ne ba su san gari ba, nake son zuwa in taho da su. To tun da haka ne, why not ba za ki tura ko wani direba ya ɗauko su ba, ko kuma wani a cikinmu? In ma ba damuwa zan iya zuwa sai in ɗauko miki su. Da sauri ta katse shi da cewa, "La, kar ka damu, ba komi, na riga da na yi musu alƙawarin zan zo tarbar su da kaina, kuma in ban je ba za su ji ba daɗi. Ga ma kuma ka ga hidimata suka zo. Ka ga ai hakan bai dace ba." Eh kuma fa haka ne, amma ina tsoron mai martaba ya ji ko ya gani, don na san ba zai ji daɗin hakan ba. Amma kuma ya na ga kin fito babu mota? Ai da yake sun zo a mota ne shine na ce ba sai na ɗau wata mota ba. A je a yi ta asarar fetur, ka san ya yi tsada ai yanzu. Kai, bai kamata ki fita ke ɗaya ba, don shakka babu ran mai martaba zai matuƙar ɓaci. Bugu da ƙari ma in ya ji kin fita ba mota, kar ka damu, insha Allahu ba ma zai ji ko ya gani ba, don yanzun zan dawo. Da na ɗauko su, bari ma in tafi kar in ƙara ɓata wani lokacin a nan. Tana kaiwa nan ta gaba sai faman sauri take, Allah ya taimake ta ba ta yi wani nisa ba ta samu taxi ta hau. Tana mai faɗa masa inda take so ya kai ta. Shi kanshi security ɗin mamakin ta yake, dama haka take ko kuwa sauyawa ta yi sakamakon darajar auren da aka ɗaura mata a yau, ko menene sirrin da zuciyarsa ta yi niyyar jawo masa wani tunanin? Sai ya saurin mantar da kansa, gani yake haukanta bai kai ta aikata irin wannan mummunan lamarin ba. Kun ga, duk ku kwantar da hankalinku, kowa ya je ya yi abin da ke gabansa. Ta yaya saboda ita kaɗai duk za ku bi ku tashi hankalinku, sai ka ce ita kaɗai ce ɗiyar da aka haifa a gidan? Yo ko da ma ita kaɗai ce, ai ma ƙyale ta ta je ta yi duk abin da take ganin shi ne daidai a rayuwarta. A'a Abban Zinat, ba za a yi haka ba. Kima, girma da martabar gidan nan su ne abin da za mu duba, ba wai ita ko abin da ta aikata ba. Don haka don Allah ka bari a sa security da fadawa ko a samu a dace su nemo ta. Cewar Umman Junaid. Momi Nafisa kuwa na can zaune tamkar status, ta kasa iya cewa komai, bare kuma har ta kai ga aikata wani abin. Tun bayyanar ɓatan Zinat a gidan take cikin irin wannan yanayin. Jadda Karima ce ta sa baki a cikin zancen cikin yanayin da yake nuna zallar fushi da ɓacin ran da take a cikinsa. Zinat ta bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ta aikata hakan ba. Ko kaɗan bana tunanin haukanta ya kai rabin haka. Ashe ta wuce da tunanina da hankalina, don haka ba wanda za a tada ma zaune tsaye akan abin da ta aikata. Duk mun daɗewar da za ta yi, na san ba za ta taɓa iya manta hanyar gidan nan ba. Ƙofa a buɗe take a gare ta a kowane lokaci. Amma ba mai fita neman ta shine hukuncin da na yanke. Kowa zai iya tafiya ya je ya harkokin gabansa, sannan kowace amarya a cikinsu a tabbatar da ta kwana gidanta. Saboda ita ba za mu dakatar da duk abin da muka shirya ba. Har ta da Mahanur da aka yanke za a aje ta a cikin masarautar nan. Ina ga ban ga amfanin hakan ba, kawai a shirya ta tafi mijinta can inda yake da zama kawai. Kusan kowa da ke wurin sai da ya ƙara girmama laifin da Zinat ta yi, tun da gashi har ta kai ga hassala Jadda Karima ta yi fushi da ita. Tabbas abin da zai biyo bayan abin da ta aikata ba mai daɗi ba ne, sai dai ko wani ikon Allah. Tun da aka fara wannan tashin tashinar mai martaba bai ce komai ba sai yanzu. Amma kafin haka zan so ki bani dama in sake ɗaura ma Arab aure da ɗaya daga cikin sauran 'yan matan gidan nan. Don bai kamata duk abin da aka shirya a ta ɓangarensa a yi asararsa ba. Kuma ka ce wani abu, amma kamar da wa kake tunani za a haɗa da shi da ita yanzu? Ga Rahanan ɗiyar Saudat, tunda da ita da shi duk abu ɗaya ne su ma. Umman Junaid ta faɗa. Sarauniya Badi'a ce ta ce, "Anti, Raha ƙaramar yarinya ce, duka-duka ba ta fi 16 to 17 years ba. Ko secondary school ba ta gama ba. To sai me dan ita yarinya ce? Ko ba ki ga abin da babba mai hankali ta aikata ba? Amma Allah ya baka tsawon rai." Katse ta yi, "Kin ga Badi'a, ki ja bakin ki ki shiru. In har ba alkhairi ne zai sake fitowa daga bakin naki ba." Bata ƙara cewa komai ba sai dukar da kai ƙasa da ta yi. Wani ikon Allah, Saudat da ita da mai gidanta sun zo ɗaurin auren da zummar Da an ɗaura su bi jirgi su koma gida a ranar, amma labarin guduwar Zinat ya tsaida su a nan take suka tsaida magana suka nufi masallaci domin gabatar da sallar magariba. Ana idarwa aka ɗaura auren Arab a karo na biyu, amma kuma da Raha a wannan lokacin. Kusan duk wani da za ka kalla a gidan, bawa ko baiwa, bakin shi ƙunshe yake da magana. Amma kuma ba damar a amayar da ita, dole sai dai mutum ya dame ya danne har sai ya samu lokaci da wurin da zai fesar da ita. To masu.